Sauransu. Cewar farkon wayanda suka fara musulunta ya ce su bakwai ne. Yace na farko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan sai na Abubakar. An gane ko? A ce awwal man azhara islamahu sab'atun, farkon wanda ya bayyana da musuluncin sa mutum bakwai ne. Sai kawo ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sayyidina Abubakar, ga kuma a wato shi Miqdadu da kuma Suhaibur Rumi, an gane ko? Da kuma ya sunansa wannan Ammaru bin Yasir da mahaifiyarsa, an gane ko? Sai kuma shi Bilal. To shi sai ce to duk waɗannan shi manzon Allah sallama sai aka ƙyale shi saboda wato baffansa sayyidina Hamza, an bayyanta. Shi kuma sayyidina Abubakar sai aka ƙyale saboda shi ma akwai danginsa. Isha amma sauran aka dinga yi musu azaba, aka ɗauko su aka dinga sa su a cikin adrar alhadid, sai a samu bakin ƙarfe a sa a cikin rana, rana ƙau irin ta Saudiya, sai a ɗauka su kuma a sa mutum a jikinsa, ko a ɗebi yashin nan na wato shi najar ɗin Tihama sai a dinga sa a jikin ɗan adam. Haka aka dinga musu azaba har ƙarshe dai Allah ya sa a musulunci wato sayyidina Abubakar ya zo ya karɓe shi ya yanta shi. To Bilalu yana da darajoji masu yawa a cikin sahabban manzon Allah, kuma shine wanda lokacin da ya zo rasuwa, dama lokacin da ya bar garin Madina bayan manzo Allah ya kaura ne, ya ce zai bar gari, sai na Abubakar ce kai haƙuri ka zauna. Sai ce in dan Allah ka yanta ni to ina neman alfarma ka ƙyale ni tafi, in kuma dan kanka yanta ni to shikenan kana da iko da ni. Sai ce je ka. Sai tafi garin su, ila an ce tafi Sham. Da ya tafi Sham ɗin nan a can ya je zauna. To can sai kamar can a wasu lokuta bayan wata 6 sai ya mafarki da manzo Allah. Sai ce ya Bilalu ma hadil jafwa, wace irin jafwa ce wannan ka nisance ni baka zo inda nake ba. Shikenan sai Bilal ya tashi ya niki gari sai ya taho kabarin manzon Allah kai tsaye. Ina masu yawa ba a zuwa kabarin annabi sai da je masallaci, ka ji wani rainin hankali. Ba kuma mai gaya ma ga hadisi annabi ya ce zuru masjidi, wallahi babu wannan hadisin. Amma akwai zuru kabari, an gane ko? Annabi ya faɗi wayannan hadisan da talawuni kala kala. Sannan kuma ya faɗi hadisi na kabarbura ammatan gashi nan a Muslim, kuntu nahaytukum an da walakin fazuruha. Amma abin mamaki yadda wasu suke takhasisin kabarin manzon Allah, hatta kai Ibn Taymiyya tare da girmansa, amma wai ya zo yana cewa wai sahabban manzon Allah da tabi'ai duk ba sa ziyarar kabarin manzon Allah. To wannan ai kasa sun zama masu sabo kenan. Wannan ya zama ya kame da su masu sabo, wanda ƙarya ce ba gaskiya ba ne ba. Ina fatan gane. Janabin manzon Allah mai girma ne. Kawai dan kai aqida ka baka san abu ziyarar kabarin manzon Allah shikenan sai ka zo kuma ka kaka ba sahabban manzon Allah. Ai shi sa Zahabi Allah ya saka mana da alkhairi a cikin Siyar A'lamin Nubala da ya zo daidai maganar ziyarar manzon Allah, ya ce idan an ga mutane suna yin abin da ba daidai sai a gaya musu ku gyara. Yace amma wallahi ba abin da zai sa kaga an zo ziyara annabi rai yana sosuwa, wato hawaye na zuba, jiki na rawa, in ba soyayya ga manzon Allah ba. Zahabi ya ce kai muna ya ce muna na'uzu billahi, muna neman tsarin Allah daga ra'ayin hawarijanci. Yana raddi ga Ibn Taymiyyah domin shine mai ra'ayin hawarijanci na hana ziyarar manzon Allah. Wannan Ibn Zahabi ke faɗa cikin Siyar A'lamin Nubala. Saboda haka wannan ke nuna mana cewa ashe ziyarar kabarin manzon Allah abu ne wanda yake ijma'in malaman musulunci ma baki ɗaya tabbatar da shi, ba ma maganar na ruwaya ba. An gane ko? Ijma'in malaman musulunci ga malamai da yawa irin su Nawawi kafin Ibn Taymiyyah ma ya zo duniya, Nawawi ya kawo a cikin Majmu, Imam Alqali ya kawo a cikin Ashfa. Nawawi shekara ta 676 ya rasu. An gane ko? Shi ko Ibn Taymiyyah sai 600 da wajen na ƙarshe 600 da wajen 80 da wani abu aka haife shi. An gane? A 660 da wani abu aka haife shi, amma dai bai ga Nawawi ba. An fahimta ko? Dan shi Nawawi 676 ya rasu. Sannan kuma alƙali ya 544 ya rasu. Kaga duk wayannan sun zo tun kafin ma Ibn Taymiyyah ya bayyana. Ayin gane ko? To saboda haka wannan babu shakka kuskure ne. Allah kuma ka kiyaye mu. Su kuma masu bin su akan wannan aqida, Allah ka sa su gane. Eh, Allah ka sa su gane. Dan ba daidai ba ne ba. Ba muna inkarin ilimin sa ko wani abu, a ilimi yana da ilimi ba shakka, amma wannan abin bata ne.
Yawwa, a kalli ɓangaren manzon Allah a ce ziyararsa ba kyau, har ma ya ce duk wanda ya je ziyarar manzon Allah ba zai yi ƙasar ba a hanya domin tafiyar sabo ce. Ka ji ba sabo, ka ji ba wannan lamari mala. Ba zai yi ƙasar a hanya ba, ba zai sha ruwa ba in yana azumi, ba zai kaza ba saboda me? Saboda wai tafiyar sabo ce. Yanzu ziyarar manzon Allah ce tafiyar sabo. Wannan zama wasa. Allah ka mana magani. Saboda haka Bilal ya zo, yana zuwa ya ci manya kabarin manzon Allah yana kuka. Sai ga Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini suna zuwa suka ce, a yau Bilal ne, to Allah yi mana addu'a daga ayi mana wannan kiran sallah da ka sa mana, mun daɗe mu ji shi ba za mu manzon Allah. Bilal ya kwarma tunda baya da zai Raihana ta Rasulullahi sun nema. So da ka yi kwantsa Allahu akbar Allahu akbar, ba sai garin Madina malamin fara rawa ba. Yau ga ai an daɗe ba ji wannan muryar ba. Tun da manzon Allah ya ƙauna, tun daga wannan ranar ba a sake jin wannan muryar ba. Yau kuma sai aka ji bayan wata 6 tsakani. Wata shidan kuma ba irin tamu ta yanzu ba. Ina fatan gane irin ta wancan lokacin. Saboda haka yana ashhadu anna Muhammadu rasulullah, ai sai ga da matan aure da yan kulle duk sai ga su an fito. Ana ta kuka garin Madina, ba abin da zaka ku ina kashe kuka ake yi. Saboda me? An motsa musu soyayya su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Bilal kenan yana daga cikin masoya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kuma girma masu daraja. Shine lokacin da ya zo rasuwa ina rashin lafiya ya suma sai wato a lokacin da yake yana cikin rajazi, yana gadan alƙal ahibba Muhammadan wa hizba. Gobe zan haɗa masoya da manzon Allah da kuma wato jama'arsa. Dan a lokacin da ita matarsa kuka ta kama, tana wayyo bakin ciki na wa karɓa, shi kuma sai ce wayyo wa farha, ni kuma wayo wayyo farin ciki na, saboda gadan alƙal ahibba Muhammadan wa hizba. To sadaka haka Bilal Allah ya kare ta gare shi yayi. Allah ya ba mu albarkacin su. To shikenan Bilal bai tashi ba, wala ahadun min ar-rakabi, ba ɗaya daga cikin ayari da ya tashi, hatta darabatuhum ash-shamsu, har sai da rana ta buge shi. A nan lokacin sallah asubahi ai ya fita ko? Tunda rana ta fita yanzu me za a yi mata? Qaba'i. Haka ne.